Alaikum masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine yaro ɗan ƙarami da a cikin wannan farauta, shine mafi ƙanƙanta a cikin wannan farauta da aka shigo wannan. Yanzu za ku ji kaɗan daga cikin wannan ɗinsa. Kusa. Ya sunanka?
Nuruddin.
Shekarar ka nawa?
Shekara na 13.
Shekarar ka nawa kana zuwa farauta?
Shekara na 3.
Kana zuwa farauta?
Eh.
To ga a wannan a wace jiha kake?
Eh?
A wace jiha kake?
Neja.
Wace ƙaramar hukuma?
Tafa.
Tafa.
Eh.
To ga ka a cikin wannan farauta a jihar Neja kuma again. Wani irin daɗi kake ji a wannan farautar?
Ina jin daɗi saboda na ga babana yana zuwa kuma yana tara mutane.
Shi yasa kake jin daɗi kake zuwa wannan harka ta farauta?
Eh, shine ni ma na gaje shi.
Shine kai ma ka gaje shi kake zuwa wannan farauta. To kuma babanka yana harba bindiga. Kai ma ka iya harba bindigar?
Na iya.
Sosai?
Sosai.
Kake harbawa?
Eh.
To sannan kuma a wannan farautar da me da me ka kama?
Saboda mu muna kama zomaye kuma na kama ma zabo.
A wannan farautar me da me ka kama a daji?
Zabo.
Da me kuma?
Da kurege.
Da mazo.
Da me kuma? Da me da me ka kama a wannan farautar?
Na kama zabo, zomo, kurege.
To kuma na ganka da biri ma. To shi birin waye ya kama shi?
Ni na kama shi.
Kai ka kama birin?
Eh.
To kuma na ganka har da kare kake yawo. To ita kare ta waye?
Tawa ce.
Ya sunanta?
Reza.
Sunanta Reza? Taka ce tun tana ƙarama?
Eh, tun tana ƙarama.
Kake yawo da ita?
Eh.
To waye ya kama birin?
Birin? Ita ta kama shi.
Ita ta kama ma shi?
Eh.
To yanzu ya kake ji a sauran farautu da za ka yi kake yi? Da wani wace farauta ce ka fi jin daɗinta da wannan da duk farautar da kake zuwa, wacce ka fi jin daɗi?
Nake ina Na fi jin daɗin wannan farauta saboda na fi kama nama, na fi ganin nama.
A wannan farautar?
Eh.
Ka fi jin daɗinta?
Eh.
Ka fi kama nama? Ka fi kuma jin daɗin ita wannan farauta? Ta, mun gode. Za mu so mu ji suna.
Sunana Ɗan Baba Harbiya.
Wace ƙaramar, wace jiha?
Ina jihar Neja, amma asali na mutumin Kano ne.
Wace ƙaramar hukuma?
A ina, a Kano ko a Neja? A Neja, Tafa Local Government.
To ga ka a cikin wannan farauta, kai menene matsayinka a cikin wannan farauta?
Matsayina jagora ne na jama'a wanda muka taho wannan farauta tare da su.
To kai da me da me kake harka a farauta? Me kake riƙewa a farauta?
A farauta ina riƙe, ina da karnuka, ina kuma da bindiga.
To kai ta bindiga ke, to ga ka a cikin wannan farauta, wani irin jin daɗi kake da shi da farin ciki da kuma
Eh, na yi farin ciki a farautar nan saboda jama'a sun haɗu kuma an shiga daji an kuma kashe nama iri daban-daban.
To wani saƙo kake da shi?
Eh, saƙon da nake da shi, to abin da nake saƙo da shi saboda manyanmu, don Allah a ci gaba da haƙuri kuma a ci gaba da haɗa kai gaba ɗaya saboda mu samu ci gaba a kan harkar nan tamu ta farauta.
Mun so mu ji suna.
Musa Duna daga Ɗorawar Sallau.
To Musa, ga ka a wannan farauta, za a kai shekara nawa ana wannan harka?
Eh, aƙalla zan kai 30 aƙalla.
Kana wannan harka ta farauta.
Ina wannan harka ta farauta.
To ga ka a wannan farauta.
Eh.
To wani irin farin ciki kake da shi da nuna jin daɗin ka?
Eh to, magana ta gaskiya ina jin daɗin wannan farauta saboda jama'ar da muka daɗe ba mu haɗu su ba mun haɗu, wa'ina kuma ba mu san juna ba ma mun haɗa zumunci.
A ita wannan farauta?
Allah haka.
To wani jan hankali kake da shi ga matasan mafarauta?
Ina jan hankali da dukkan wani matashin mafarauci ya dage da tambaya da cin magani.
To kuma ga daji an shiga ana ta kama kaman nama.
Eh.
Da irin wanne nama da wanne nama ne a dawa?
Eh, a nan mun kama mazo, an kama gada, an kama zabi, an kama zomaye.
To godiya muke.
Bakar, mazaunin garin Jaba, a sarkin Baka Fage Local Government.
To ga mu a cikin wannan farautar da tawagar ka ja tawagarka.
Ƙwarai kuwa, akwai waɗanda gaba ma suke da ni a cikin farautar, amma Allah da ikonsa kuma ni ne jagoran tafiyar.
To kuma wani irin farin ciki kake da shi a wannan farauta?
A farin ciki, ina farin ciki sosai, kuma ina wa Allah godiya da Allah ya kama wannan jeji mai albarka, kuma muna fatan yadda Allah ya kama lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Za a kai shekara nawa ana wannan harka ta farauta?
Iya sani na da wannan farautar ta kai shekara 10 ana yin ta.
Ana yin ita wannan?
Eh, ita wannan.
To kai kuma za ka kai shekara nawa kana zuwa jeji harkar farauta?
To gaskiya da harkar farauta dai, in je jeji da farauta za a kai shekara 10.
To gashi wannan farauta mutane suna ta, wasu suna ta yi kyau, wasu kuma suna ta bara ta fi kyau. To wace irin
Magana ta gaskiya, alal haƙiƙa ta bara ta yi goman ta bana. Dan a bara akwai masu nama buhu 2, buhu 1.5 mai L. Amma ta bana gaskiya wasu ma ba su samu komai ba. Da dai Allah ne mai bayarwa.
To gashi ita wannan harka ta farauta ta tara dubban matasa. Wani irin jan hankali za ka yi ga matasa ma waɗanda suke cikin wannan harka?
To jan hankali ga matasa shine a tsaya a nemi shiri. Mataki na farko. In an nemi shiri, sannan kuma a ringa neman yardar iyaye. Domin duk abin da za ka yi mahaifanka ba san ransa a cikinsa, to za ka ga ba daidai ba. Kuma a zauna lafiya da kowa, a yi mu'amala da kowa ta dan Allah, a zauna dan Allah, a gudu tare a tsira tare, sai a samu albarkar juna.
To kuma ita wannan farauta taku ga ta da ɗimbin zumunci da yawa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ga shi ita harka ce a haka sai ka ganta kamar ko ba ka da ko naira ɗaya za ka shiga a yi ta. To kuma amma na ga harkar ba haka take ba.
To magana ta gaskiya, farauta ba haka take ba. Farauta masu kiɗa ma, farauta masu kiɗa ma su ne mata kirarin matsiyaci baya farauta, kuma farauta aikin matsiyaci ce. To magana ta gaskiya, farauta gaba ɗaya aikin mai arziki ce. Dan domin ko ni nan da ya gani a yanzu a ƙaramin takadirin kuɗi in kai 70,000 a wannan yawo da aka taho. To kuma kaga ai ba abu ne na matsiyaci ba, abu ne na mai sana'a. Alal haƙiƙa ni a yanzu haka a wannan tattaunawa da muke da kai, na yi ciyaman na unit kasuwar 'Yan Kaba, kuma da sana'ata duk wanda ka ga mun taho da su akwai sana'a su irin su Yusuf Babangala, kowanne yana da abin yinsa, irin su Ɗanlami, kowanne da ya baro gida harkokinsa ba su yanke ba, irin su Kilishin Bakar Ungogo Kano, za a ga shi ƙarshe ma ma'aikacin airport ne, kuma muna tare da shi a nan muna wannan harka. Kaga abu ai ba abin banza ba ne, duk wanda ya gani a nan da aikinsa da sana'arsa da duk abin da zai yi na yanda zai rufa kansa asiri.
Wato yanzu abin da nake so, abin da dai nake fahimtar ka, kana nuna wa matasa su nemi abun yi. Wannan harka kada mutum ya tsaya babu abun yi a cikin wannan harka.
Ai in ba abin yi ma ba za ta yi ba, sai dai in mutum sata zai yi. Dole ina jan hankalin matasa da duk mai sha'awar wannan harka ma to ya yi ƙoƙari da dukkanin matashin da yake so ma ya yi wannan mu'amalar sai ya nemi aiki na kirki da abubuwan da yake wanda Allah shaida kai shaida ne da ba sana'ar abubuwan da ake ba za su yi ba.
Ya je can ga nan zuwa. Mun gode.
Sunana Ya'u.
Wace ƙaramar hukuma?
Danko Wasagu Local Government.
Suna?
Ya'u a sunana.
Wace jiha?
Kebbi State.
Wace local government?
Danko Wasagu.
To ga ka a cikin wannan harka ta farauta wanda mutane za su yi matuƙar mamakin wannan harka ta farauta, kuma ga shi a ga irin ku a cikin harkar.
Eh.
To abun zai zama kamar abun mamaki, sai a ga to ya ake kama naman dawa.
Eh, haka ne gaskiya. To,
Tunda shi kanshi mai lafiya sosai ma ga yanda ake ta harkar dawa, kuma ga shi ga kai kuma a yanda kake.
kokuwa da shi, eh. Eh, gaskiya ne. To lalle Ni naman daji gare ni gado ne gaba da baya. Sannan haraka ta daji irin wagga ta ko ina aka yin ta, kowane irin nama ne da ka sani. In dai wangana wanda za a ce karnai su riƙa in taho in kama ko ƙwata ga karnai, babu wanda ban yi, ko in cin mai kwance in buge in yanki da kaina ba sai wani ya riƙa min ba. Ko ku a'a in cin mai yana gudu in jehe in kuma kama in yanke ga karnai, kun ba kowa sai ya riƙa min ba.
Ko ka jifa.
Duk wanga Kuma in yi jifa ko in yi jifa.
Eh.
Duk wanga Allah ya sauwaƙe min hakan gaskiya sosai.
Kamar shekara nawa ka kai kana wannan harka?
Kamar wannan harka ta farauta?
Eh. Eh, harkar farauta.
Ina ganin zan kai 20 ko ba ɗaya ne.
Kana cikin wannan harka ta farauta.
Ina cikin wannan harkar farauta insha Allah.
To kuma shekarunka nawa?
To shekara na ban wuce 35.
Kuma kana da shekara 20 a cikin wannan harka ta farauta.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kuma ga ka a cikin wannan dajin, to wani irin, to a wannan shigowa harka ta daji ta wannan shekara, to ka kama naman dajin?
Eh, na samu wani ƙanana haka, na samu wa'yansu kuma ban same su ba tukuna.
Kamar irin wanne da wanne?
Eh, na samu zomo, kuma na samu zabo, kuma na samu makwarwa, kuma na samu kurege.
To ga zabo da tashi.
Eh.
To ya aka yi ka bugo zabon?
Zabon da ya taho kaina, to sai na sakan mai jifa, kuma jifan da na sako mishi Allah ya sa muna tare da wata karya wadda ya zamanto tana kuma kamawa. Tana kamawa kuma kafin ko da karnuka suka ruhu sai ni sauri ni kai ga wuyan ta ɗaga shi.
To mun gode.
Insha Allah.
Eh.